The Voice of America, direct from Washington, VOA.
Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Hadiza Kiyari da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Litini 2 ga watan Nuwamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hadiza da kanun labarai.
To Ibrahim, shugaban Amurka Donald Trump da abokin hamayarsa na jam'iyyar Democrat, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Joe Biden, sun bayyana a jihohi da ake fafatawa sosai wajen samun nasarar zaɓe ranar Lahadi don neman goyon bayan masu kaɗa kuri'a. Sannan kuma wasu 'yan bindiga da yawa sun shiga jami'ar Kabul da safiyar yau Litinin suka buɗe wuta, abin da ya haifar da hargitsi ya kuma sa mutane da yawa kauracewa jami'ar, yayin da ɗalibai da malamai suka yi ƙoƙarin tsira da rayukansu. A Bangladesh kuma akalla mutane 50,000 suka fito kan titunan Dhaka, babban birnin ƙasar, a yau Litinin da nuna adawa ga shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda ya kare sukar musulunci a matsayin 'yancin bayyana ra'ayi.
Kanun labaran kenan. To yau fa take jajibirin ranar zaɓen nan Amurka. Don haka bayan labaran duniya za a ji cewa.
Ita demokradiyya ta fi kowane tsari ba da dama, kuma Amerika tana ba da wannan dama.
Amurka ba Afirka ne ba inda kaka danna zaɓe ka sake ƙuri'a a rubuta maka abin da baka samu ba tsakanin rana zuwa maraice.
Kamar kowace ranar Litini, yau ma muna tafa da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump da abokin hamayarsa na jam'iyyar Democrat, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Joe Biden, sun bayyana a jihohi da ake fafatawa sosai wajen samun nasarar zaɓen ranar Lahadi don neman goyon bayan masu kada kuri'a, kwanaki 2 gabanin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a ranar Talata don samun wa'adin shekaru 4 a fadar White House. A ziyararsu ta jihohi biyar, Trump ya fara da garin Macomb da ke jihar Michigan, jihar da ya samu nasarar ba zata da kuri'u ƙasa da 11,000 a lokacin da ya samu galaba kan Hillary Clinton ta jam'iyyar Democrat a zaɓen shekarar 2018, yayin da yake kan hanyar lashe zaɓen shugaban ƙasa a lokacin. Trump zai bayyana a wurare biyu a Michigan a ranar Litinin, ciki har da inda ya yi yaƙin neman zabensa na ƙarshe shekaru 4 da suka gabata a wani gangamin yaƙin neman zaɓe da ya yi da dare a Grand Rapids, inda masu ra'ayin mazan jiya suka fi yawa a yankin da ke yammacin jihar. Daga Michigan, Trump ya ambaci matakan kulle sanadiyar annobar coronavirus da aka sanya a ƙasashen Turai, yana kiransu masu tsauri, kuma ya sake jaddada aniyarsa ta barin harkokin tattalin arzikin ƙasar a buɗe. Wasu 'yan bindiga da yawa sun shiga jami'ar Kabul da safiyar yau Litinin suka buɗe wuta, abin da ya haifar da hargitsi ya kuma sa mutane da yawa kauracewa jami'ar, yayin da ɗalibai da malamai suka yi ƙoƙarin tsira da rayukansu. Wani bidiyo da tashar talabijin ɗin Afghanistan ta Tolo ta sanya a shafin Twitter ya nuna rudani da kuma ɗalibai na gudu yayin da ake jin karar harbin bindiga a wurin. "Ni da ɗalibai na mun yi ƙoƙarin barin jami'ar. Yanayin na cike da fargaba, kowa ya yi ta gudu," a cewar wani Farfesa da bai so a bayyana sunansa ba. Ba da daɗewa ba jami'an tsaro suka kewaye yankin tare da killace shi. An ga motoci masu sulke da yawa a wajen jami'ar. Tariq Arian, wani mai magana da yawun ma'aikatar cikin gidan ƙasar, ya ce jami'an tsaron suna sintiri a jami'ar suna kuma taka tsantsan don kaucewa kisa ko raunata farar hula. Waɗanda suka shaida lamarin sun ce sun ga 'yan bindiga da dama sun buɗe wuta kan ɗalibai a cikin harabar jami'ar. Ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta tabbatar da cewa mutane takwas sun raunata. A Bangladesh, akalla mutane 50,000 suka fito kan titunan Dhaka, babban birnin ƙasar, a yau Litinin don nuna adawa ga shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda ya kare sukar musulunci a matsayin 'yancin bayyana ra'ayi. Masu zanga-zangar sun buƙaci a kaurace kayayyakin Faransa kuma sun yi ƙoƙarin yin maci zuwa ofishin jakadancin Faransa, amma 'yan sanda suka hana su. Faransa muhimmiyar ƙasar hulɗar kasuwancin Bangladesh ce kuma mai ba Bangladesh ɗin tallafi sosai. 'Yan sanda sun kiyasta cewa kimanin mutane 50,000 ne suka halarci zanga-zangar, amma waɗanda suka shirya gangamin sun ce sama da mutane 100,000 ne suka halara domin yin zanga-zangar.
Macron ya janyo zanga-zanga a ƙasashen musulmi, ciki har da Bangladesh, a lokacin da ya ce Faransa ba za ta taɓa yin watsi da 'yancinta na bayyana ra'ayi ta zane-zanen barkwanci ba. Kalaman nasa na zuwa ne bayan da wani ya kashe tare da sare kan wani malamin makaranta mai suna Samuel Paty a farkon watan Oktoba, wanda ya nuna wa ɗalibansa wani zanen barkwanci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda mujallar Charlie Hebdo da ke Paris ta wallafa.
An jima kaɗan Hadiza za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda masana da sauran jama'a ke fashin baki da kuma bayyana ra'ayoyinsu kan zaɓen shugaban ƙasar Amurka da za a yi gobe Talata, ganin yadda Amurka ke matuƙar tasiri a duniya. Daga Abuja ga Nasiru Adamu El-Hikaya.
Mutane kan fito karara su nuna wanda suke marawa baya a tsakanin manyan 'yan takara biyu, wato shugaba Donald Trump na Republican da Joe Biden na Democrat. Yanayin mara bayan tamkar na masu kallon ƙwallon kafa ne da kan yi tsayin daka kan ƙungiyar da suke marawa baya. Ga makiyayi Muhammad Dodo Oroji, tsarin zaɓen Amurka ya fi na Najeriya tabbas.
Ita siyasa idan aka gama ta, to abin da ake a taro ake a haɗa kai a ci gaba da gyara ƙasa. Ba wannan ya ce ai ɓangaren yake wannan ɓangare, su ba haka suke ba. In ka riga ka ci ka ci, kuma sai ana harin wasu shekara 4 da za su zo. Saboda haka akwai bambancin siyasar Amerika da siyasar Afirka ko a ce Nigeria.
Shi kuma ministan jiragen sama Hadi Sirika ya duba abin da ya zayyana da muhimmancin jihohin raba gardama ko yawan wakilai, wato Electoral College.
Kuma Amerika ta yi wannan ne don kada ka karkace da kan abin da suka tsaya a kan shi na aƙida. Sai a samu waɗanda suke riƙau ɗin aƙidar Amerika wanda ba za su taɓa bari ba freedom and democracy ɗin, wato 'yanci da demokradiyya, ya taɓu. Tubalin shi shine jari hujja. Kar jari hujja ta taɓu, kar 'yanci da demokradiyya su taɓu. To akwai waɗanda su ne ke da haƙƙi da alhakin kare wannan. Ko da yanzu a zahirce muna kallo kamar cewa Joe Biden zai ci, to haka yi mamaki idan su waɗancan suka fahimci in Joe Biden ya ci za a yi yanci karan tsaye ko kuma jari hujja za a karera ta, to ba su yadda ba. Sai da wani salon daban, sai dai ka ji ana cewa ai kaza ai kaza. To ni shi sanya ban ya ce mu kata'an wane ne zai ci ko wane ne zai faɗi.
Masanin siyasa Dr. Faruk Bibi Faruk ya ce akwai 'yanci muraran na furta albarkacin baki a siyasar Amurka.
Ita demokradiyya ta fi kowane tsari ba da dama, kuma Amerika tana ba da wannan dama. Alal misali, za ka ga abubuwan da shi Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, yake yadda da ainihin wasu mu'amala da wasu mutane ba. Ba a taɓa yin shugaba da ya fito yana irin wa'annan maganganu wanda to, amma da yake demokradiyya ce, kuma yana da mutane da yawa a cikin karkarar Amerika musamman da su sun yarda da shi, kuma suna ganin abin da yake faɗa daidai ne, kuma su auren su ita ce mafita. Amerika ta janye daga cikin tsarin tafiyar da shugabanci da take na abubuwa da yawa a duniya, da dawo kawai Amerika tsantsa. To kaga a wasu za su ga kama shirme ne. To amma a demokradiyya ta yarda, kuma gashi mutane sun yarda da irin abun, kuma zai iya zama sai su samu mafita a wurin, zai iya zama kuma ya zama shirme.
Jama'a na bin labarun tsarin zaɓen kusan kowace dakika, musamman ta kafafen yanar gizo. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar gizo da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Hadiza da ci gaban labaran duniya.
Hukumar zaɓen ƙasar Moldova ta CEC ta sanar a yau Litinin cewa ɗan takara daga jam'iyyar adawa ya samu kuri'u fiye da shugaban da ke kan mulki na yanzu, amma yawan kuri'un ba za su hana a yi zaɓen fidda gwani ba. Hukumar ta CEC ta ce kusan dukkan kuri'un da aka ƙirga, tsohon Prime Minister Maia Sandu ya samu kashi 36.10 cikin ɗari, yayin da shugaba Igor Dodon ya samu kashi 32.66 cikin ɗari. Ranar 15 ga watan nan ne na Nuwamba aka shirya za a yi zaɓe zagaye na biyu a ƙasar. Dodon, wanda shine ministan harkokin tattalin arziki a ƙarƙashin gwamnatin kwaminisanci tsakanin shekarar 2006 da 2009, ya ce ya kamata a amfani da yaran Rasha a makarantun Moldova. A yau Litinin masu aikin ceto a Turkiyya sun ceto wasu yara mata biyu daga barguzan gine-ginen da suka ruguje kwanaki 3 bayan da wata girgizar ƙasa mai ƙarfi ta shafi Girka. An ceto Idil Sirin, ya shekara 14 da haihuwa, daga tarkacen gine-gine bayan da ta makale a cikinsu tsawon sa'o'i 58.
Sa'o'i 7 daga baya masu aikin ceto suka kuma zakulo Elif Perisenk ya shekara 3 da haihuwa, wadda aka ceto mahaifiyarta da 'yan uwanta mata biyu kwanaki 2 da suka wuce. Yarinya wacce ta kwashe sa'o'i 65 cikin burguzan gine-gine da suka ruguje ita ce ta 106 da aka ceto a raye, a cewar kafar yada labaran Anadolu ta ƙasar.
A gaida Hadiza da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Wannan karan jamhuriyar Nijar za mu nufa, inda nan ma masana da sauran 'yan ƙasa ke bayyana ra'ayoyinsu game da zaɓen shugaban ƙasar Amurka da za a yi gobe. Sule Barma, gare ka.
Wannan fafatawa ta tsakanin shugaba Donald Trump da ke neman wa'adin mulki na biyu da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Amurka Joe Biden wani abu ne da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum ke bayyana ra'ayoyi mabambanta a kai. Wani ɗan rajin kare demokradiyya, shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasiru Saidu, na ganin alamun wannan zaɓe zai samar da sauyin da zai baiwa ɗan takarar Democrat Joe Biden damar doke abokin karawarsa.
Kamar Amurkawa sun gajina da mulkin shi. Kowa ƙasa Amurka wanda suka hasashe suna ganin wancan Joe Biden shi na zai cin zaɓe. Kamar shugabancin Amurka bai taɓa huskanta tagayyara irin yadda shi ya yi shi, duk da yake ana ganin bisa ɓangaren tattalin arziki ya ayyana wani ɗan abu bisa ga sauran waɗanda sun ka wuce.
To sai dai a nasa gefe, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum Abdulrahman Alkasum na cewa har yanzu ɗan takarar jam'iyyar Republican na da farin jinin da zai ba shi damar sake samun wani sabon wa'adin mulki.
Babu wani mutum wanda ya zaɓi Trump wanda ba zai sake zaɓen shi ba wannan karan. Babu wani mutumin da ya yi da na sanin zaɓen da ya ma Trump. Ana iya cewa al'umma Amurka gaba ɗaya da kamfanoni da masu neman aiki da mata duka sun ji daɗin zaɓen da suka yi mishi, saboda a shekara 70 da suka wuce ba a taɓa samun shugaban ƙasa wanda ya haɓaka tattalin arzikin ƙasar ba kamar shi. Cikin 'yan shekaru ba suka suka kawo ba ya samar da ayyukan yi kusan miliyan 3 zuwa miliyan 4 da wasu abubuwa irin haka. Ana iya cewa akwai bisa dukkan alamu dukkan dalilai wanda suke iya sa Donald Trump ya wuce.
Kasar Amurka ta yi fice a duniya akan maganar tsare-tsaren zaɓe, inda komai yake gudana ba tare da faruwar irin hatsaniyar da aka saba gani a wasu ƙasashen Afirka ba gabanin zaɓe ko a ranar zaɓe da ma zuwa lokacin bayar da sakamako. Saboda haka ya zama wajibi 'yan siyasar wannan nahiya su buɗe idanu don koyan darussa daga zaɓen na gobe Talata.
Amurka ba Afirka ne ba inda kaka danna zaɓe ka sake ƙuri'a a rubuta maka abin da baka samu ba tsakanin rana zuwa maraice.
Yanzu dai hankula sun karkata wajen ƙasar ta Amurka don jin yadda za ta kaya a wannan zaɓe da ya zo da sauye-sauye a wannan karan saboda annobar coronavirus ɗin da ake fama da ita, inda bayanai ke nunin tuni miliyoyin Amurkawa suka kaɗa ƙuri'a ta yanar gizo ko ta hanyar gidan waya don kaucewa shiga layin masu zaɓe a gobe Talata 3 ga watan Nuwamba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman, yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya duk dai akan wannan zaɓe na Amurka. Mustapha Nasir Batsari, gare ka.
A yanzu haka dai masana harkokin siyasa a Najeriya na ci gaba da yin sharhi akan babban zaɓen ƙasar Amurka, duk da yake dai masu sharhin na kallon zaɓen na Amurka mai zafi sosai. Amma Dr. Salihu Muhammad Niwuro, masanin kimiyyar siyasa a jami'ar IBB Lapai da ke jihar Niger, Najeriya, ya ce akwai darasin da ƙasashen Afirka ya kamata su duba a zaɓen na Amurka.
Eh, akwai darussa da yawa. Kaga na farko, ya kamata su tsaya duba a mahangan da zai yi musu alheri da ƙasashensu da mutanensu idan har aka zo ga zaɓen, shin wane ne in har ya samu zai amfanar da su da sauran jama'an al'umman kasan. So kaga darasi na ɗaya shine su tsaya su gani, su yi takatsantsan wurin duba ga wanda zai musu amfani idan har ya zo ya sha kai kada kuri'an aka yi zaɓen shugaban kasa na Amurka. Domin dangantaka yanzu ba wai na kawai kaje na yi ka ba ne, a shin me za a iya samowa makasan ku idan har aka kula wannan dangantaka, a ƙarshe me za kasan ku da ke iya amfana da shi, shine African za su riƙa la'akari da shi.
To su ma dai wasu.
Su daga cikin 'yan Najeriya, bayan yin fatan alheri ga ƙasar ta Amurka akan wannan zaɓe, sun bayyana ra'ayoyinsu.
Ok, to da farko sunana ana kira ni Yahaya Danladi Musa, ni mazaunin Lakwaja, jihar Kogi. To, zaɓen Amurka da farko muna fata Allah sa an yi zaɓen lafiya kuma an gama lafiya kuma an samu sakamako mai alheri. Sannan bayan haka muna fata Allah ya zaɓe mana mafi alheri, Democrat. Don ni na gani a matsayin irin jawabi da ya yi ranar nan da cikin dare nan, ni na ga al'amura musamman irin Obama Care da ya shi ma ce zai mai da shi Biden Care, da irin policy na a tsakanin America da duniya, musamman Afirka. Na ji shi ya fi mana alheri idan Allah ya so haka.
Sunana Mansur daga Mina. A gaskiya zaɓe ne wanda kowa yana sa ido a kai, kuma domin kaga idan muka yi la'akari da irin waɗannan ayyukan da shi Trump ya yi, kaga tun da ya hau gwamnatinsa ba inda aka kai yaƙi. Wannan ma babban wata nasara ne da aka samu.
Yana da tasiri a shugabanci.
Ya yi dai ƙoƙari saboda rashin kai yaƙin nan da bai yi ba. Kaga a baya ai gwamnatoci duk da suka zo sai sun yi yaƙi. Tun daga lokacin Bush har lokacin shi Obama ya sauka. Shi wannan da ya zo har yanzu ba inda aka kai ma yaƙi, amma ba mu sani ba ko idan ya dawo zagaye na biyu a yi yaƙin, shine ba mu sani ba, amma dai gaskiya ya yi ƙoƙari.
Yanzu dai a iya cewa kallo ya koma Amurka a wannan mako, domin kuwa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan Adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, an lura mai ilimi shike morewa, ƙwalƙoliyar daraja shi hau shi ɗare ɗan.
Jama'a masu sauraron mu da wannan yammacin, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a yau, tare da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, Allahumma amin. Idan har masu sauraro kuna biye da shirinmu sau da ƙafa, a cikin shirinmu da ya gabata mun fara tattaunawa da shugaban hukumar kula da kwalejojin horas da malamai a Najeriya, wato Farfesa Baffa Aliyu, wanda ya mana ƙarin haske akan halin da kwalejojin horas da malamai suke ciki a ƙasar, musamman idan aka yi amfani da mataki da ake amfani da shi wajen ba da satifiket ga malamai a mataki na NCE. Wanda yake ganin cewar akwai buƙatar a ɗaukaka wannan abu zuwa digiri na farko ga kowane malami da zai koyar a makarantu na firamare.
Ma'ana, akwai wasu jihohi wanda sai an ɗan ba su nazari kaɗan, domin yanzu in ka je za ka samu mafiya yawan mallamin su yan NCE din ne. Idan aka tashi aka ce kuma su ɗauki yan digiri, kuma yan NCE nasu ina za su kai su? Saboda haka ɗanan saura, amma zuwa gaba kaɗan, kamar shekaru 10 mai zuwa, za ka ga yawancin mallamin nan yan digiri ne a wuri. In za a yi doka, dole ne a ɗauki kowa da kowa a tafi da shi. Yanzu ina da makarantu waɗanda masu yin digiri a ciki sun riɓanya masu yin NCE sau uku, kamar su Alvan Ikoku College of Education a Owerri. Akwai su da dama kamar su Ondo da sauransu, wanda waɗanda yanzu suke zuwa kawai su yi digiri su shige sun fi masu yin NCE din, amma kuma College of Education ne. Irin haka za a ci gaba da yi har ya kawo matsayin a College of Education din ba mutane da yawa ne za su nemi su yi NCE ba, sai su nemi digiri. Don menene? Abun da ake so ka shiga kai NCE da abun da ake so ka shiga kai digiri abu ɗaya ne. To don me za ka tsaya kai NCE tun da za ka iya digiri da shi? Irin wayannan abubuwa na canje-canjen yanayi shi ke kawo wayannan abubuwa, sai su zo da kan gwamnati har ta kai matsayin da gwamnati za ta ce, to yanzu kam mu ƙaure daga nan mu koma nan.
A ƙarshe za a iya cewa baya ga shirye-shirye da kuke da shi na ainihin ganin an samar da ainihin safar rufe fuska, sabulun wanke hannu ga ɗalibai domin su ainihin koma makarantu, wani shiri kuke da shi kuma na musamman wanda za ku ga cewar yaran nan zaman da suka yi na tsawon watanni ba su zauna a makaranta ba, za a maye gurbin wannan abubuwa da suka rasa? Wani shiri kuke da shi?
Da farko dai mu dan koma ga abin da ka faɗa yanzu ma. Ka san yanzu waɗannan makarantu wanda da a tsarin baya da kuma yadda muka yi tahowa da abubuwa, sai ka ga makaranta ba a shige 2,000, 3,000 ba. Yanzu makaranta kana maganan 10,000. Kuma a cikin wannan tsari da ake magana, wajen zaman ma akwai abu da ake cewa tsakaninka da abokin zamanka ya zama ya kai kamar ɗan kafa 6 haka. Da ana matse, yanzu aka ce a buɗe, kuma yaran ba su rabu ba ne, ya za a yi? Dole ne a tsarin ƙa'ida na koyarwa, in ana son a bi wannan, sai an yi wani abun da ake cewa flexible scheduling, ma'ana tsarin a ɗan rarrabu. Tsarin abu ɗaya ne za ka koyar, almajiranka 300 ne. In an bi tsarin na yanzu da ake so, wataƙila wanda za ka koyar a lokaci guda ba zai fi 100 ba. Da kuma za ka koyar da su 300 duka. To yanzu dole sai ya zama darasi uku daban-daban, dole sai ka mai da shi kuma flexible. To irin waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abun da kaga ake cewa to bari dai a duba a ga yaya za a yi. Maganan ƙarin mallamai da kake faɗi ma yanzu zai zama mana dole. Sannan tsawon lokacin koyarwa dole a mai da shi ya zama tun daga misalin ƙarfe 8 har ma zuwa 8 na dare, tunda an ƙara zuwan azuzuwan. To duk wayannan abubuwa muna duba shi, kuma muna ganin hanyar da za a bi domin a dawo din a bisa tsarin da za a aiwatar da shi ya zama mun bi ƙa'idojin da aka shimfiɗa.
To ina ga batu wanda ya shafi ita kanta manhaja, ganin cewar an ɗauki tsawon lokaci ba a sake bibiyan manhajan nan ba, yara sun rasa wani abu a kan tsarin da aka taho da shi.
Ai dole ba za mu shafe abun da ya kamata su yi mu ce su ci gaba ba, sai mun dawo daga gunda muka tsaya sannan a ci gaba. Ɗaya daga cikin uku zai iya faruwa: za mu iya soke shekara, mu ce to daga gunda za a fara dan a ɗauke shi a sabon shekara ne. A hukumance zai iya tafiya haka, domin su yaran ba za mu yadda su rasa wani ɓangaren na manhajar ba. Don haka zaman da aka yi zai zama asara ne wa makaranta da ɗalibai, amma ya fi ga ɗalibai, domin ɗalibi yana tsammanin zai shiga aji kaza ko ma zai gama, sai ga shi bai gama ba. Ita kuma makaranta ta ɗan yi asara na wannan lokaci. To amma duk tsarin da za a yi, dole in an zo za a fara ne daga gunda aka tsaya. Bari in baka misali, sai aka zo yanzu JAMB tana fidda sunayen waɗanda za su je makarantu na jami'a ko polytechnic ko makarantar horar da mallamai. Akwai kuma waɗanda suka fara, wannan abu ya zo ya same su, kuma dama ba su yi nisa ba. To ya za ka yi da waɗanda suka ɗan fara wataƙila ko wata 2 ko wata 1 suka yi, da kuma waɗanda yanzu aka ɗauke su? To shi ne na ce maka dole ne a fito da tsari wanda yanzu shi ne muke aiki a kai, ta yadda in an fara ma wayannan da aka ɗauke su ba za ka ce a'a kada ku zo bana ba sai baɗi ba, a'a. To baɗi fa in an sake ɗaukan wasu, dole ne mallamin nan su ne za su ji jiki, dole za a lafta musu darussan nan, dole za a yi mene mene mene. Alhali kuma yanzu an ce mallame na gaba da sakandaren na kwalejojin su shiga wani tsari da ake cewa IPPIS, biya daga wuri ɗaya, daga tushe ɗaya. Duk waɗannan yana tsakanin mu da gwamnati, muna nan muna duba waɗanne hanyoyi ne za a bi ta yadda ma abun ba za a samu cikas ba. Irin waɗannan abubuwa suna da yawa, kuma sai dai a hankali za a bi tsakanin mu da gwamnati a gano bakin zaren. In mu kuma mu zo mu nemi mallamin waɗannan makarantu, mu ce to ga yadda za a yi, su ma mu ji ra'ayinsu, ta nan har a samu maslaha, a samu yadda za a yi A gudanar da wannan abu. Amma yanzu haka ana kan aikace-aikacen wannan tsarin.
To kana so ka ce kenan tunda ka yi amfani da kalmar cewa dole ne sai an ɗaura ma waɗannan malamai wani ƙarin aiki, akwai kuma shiri da kuke da shi na ba su wani abu kenan su masu ɗan ƙara a cikin aljihunsu kenan.
Ai dole ne, dole haka yau kana. Inda na saba da bin da koyar da wani darasi ko sau biyu a sati, sai wannan abun ya taso. Na farko aka ce dole a ba da fili a tsakaninmu. Wataƙila ajin nawa an raba an kasa shi kashi uku, kuma duk ni zan koyar. Na biyu, ga wayannan wayanda suka shigo, ga wanda suka fara, ga wanda suka shigo, su ma an ƙara yawan abin nan ɗin. To dole ne ni da wataƙila zan tashi ƙarfe 2, yanzu an ce zan tashi ƙarfe 5. To dole ne a san yadda za a yi kuma ni ma a saka ni a cikin ɗan tsarin wani biya na musamman. Dole a yi haka.
Masu sauraro, baki ɗaya iyakacin abin da shirin ya ƙunsa kenan a yau. Sai kuma idan Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin bakon namu Farfesa Baffa Aliyu da ya samu damar ba da gudunmawa a wannan shirin namu. Sai kuma sauran abokan aikinmu da suka taimaka wajen haɗa shirin har ya zo muku, da wadda ta ba da umarni, Julie Lazarus Gresham. Ni ne naku Yusuf Aliyu Harande ke muku fatan alkhairi daga nan birnin Washington, gundumar Columbia. Bis salam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, an lura mai ilimi shike morewa, ƙwalƙoliyar daraja shi hau shi ɗare ɗan, to shi mara ilimin fako hangawa mai ilimi ya.
Yanzu kuma bari mu kawo muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da masu sauraron mu kan turo ta imel.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kaɗan daga cikin sakonnin da ku aiko mana ta hanyar imel. Sakonmu na farko ya fito ne daga Mahmud Salihu Kauran na Moda Zamfara. Ya ce hakika akwai buƙatar samar da dokoki masu tsauri za su taka burki ga masu yaɗa kalaman ɓatanci da ke yi a kafafen sada zumunta na zamani a Najeriya. Kasancewar zaman lafiyar ƙasarmu na fuskantar babbar barazana daga masu yaɗa irin waɗannan kalamai. Sakonmu na gaba ya fito daga Salihu Bala Zango da Rabiu Alhaji Dan Umba Masaka tare da Muhammad Rabiu Ɗanlami suka ce, "Salam VOA Hausa, yau ma kamar kullum mun shigo ne domin yin kira ga Amurkawa da su yi fitar farin dango don su zaɓi shugaban da zai ciyar da Amurka gaba da kuma Amurkawa baki ɗaya." Sako daga Sadiya M. Sadiya daga ƙasar Afghanistan tare da Fatima Musa Wada Barkin Ladi jihar Filatan Najeriya suka ce, "Salam VOA Hausa, a yau mun shigo wannan fili ne domin yin tar da kuma Allah wadai dangane da ci gaba da hallaka bayan Allah waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a yankunan Zamfara, Katsina, Borno da kuma ƙasar mu ta Afghanistan. Muna addu'ar Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli a ƙasashenmu na duniya, amin." Sai sako daga Sani mai lange-lange a wuri da Ali Usman taka lafiya suka ce, "Muna taya 'yan jaridu a duk faɗin duniya murna ganin wannan rana ta musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don tunawa da kisan da aka yi wa wasu 'yan jarida a duk faɗin duniya. Muna kira ga hukumomin ƙasashen duniya da su ware kason kuɗi mai tsoka a kasafin kuɗin ƙasashensu don ba 'yan jarida kariya a yayin gudanar da ayyukansu." Sakonmu na ƙarshe ya fito daga Murtala Ibrahim Zangon Daura ya ce, "Salam VOA Hausa, ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki akan mutanen da aka ɗora wa alhakin rabawa jama'a tallafin corona ganin yadda suka bullo da tsari na yaudara na cike cikin fam barkatai ba tare da an gani a ƙasa ba." Domin gode, sai ku ci gaba da turo mana da sakonnin naku ta adireshinmu na imel wato hausa-service@voanews.com.
Da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman a taƙaice.
Shugaban Amurka Donald Trump da abokin hamayarsa na jam'iyyar Democrat, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Joe Biden, sun bayyana a jihohi da ake fafatawa sosai wajen samun nasarar zaɓen ranar Lahadi don neman goyon bayan masu kaɗa kuri'a kwanaki 2 gabanin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a ranar Talata don samun wa'adin shekaru 4 a fadar White House. A ziyararsu ta jihohi biyar, Trump ya fara da garin Macomb da ke jihar Michigan, jihar da ya samu nasarar ba zata da kuri'u ƙasa da 11,000 a lokacin da ya samu galaba kan Hillary Clinton ta jam'iyyar Democrat a zaɓen shekarar 2018, yayin da yake kan hanyar lashe zaɓen shugaban ƙasa a lokacin. Wasu 'yan bindiga da yawa sun shiga jami'ar Kabul da safiyar yau Litinin suka buɗe wuta Abin da ya haifar da hargitsi ya kuma sa mutane da yawa kauracewa jami'ar, yayin da ɗalibai da malamai suka yi ƙoƙarin tsira da rayukansu.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai kuma a dakaci shirinmu na yau da gobe. Sannan kuma idan Allah ya kai mu a shirinmu na dare, wato 9:30 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana, za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Hadiza Kiyari wadda ta taya ni gabatar da shirin, da Julie Leathers Gresham wacce ta haɗa mana shi, da injiniyan mu na yanzu, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri. Wasalam.